Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari, kashi na 72 na yau February 10, 2023. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci yayin da za mu shiga episode 72 na littafin Marubucin Labari. Alhaji Muhammad shine mahaifin Malik. Ƙasaitaccen mai arziki ne da yake zaune a unguwar GRA da ke Zaria. Amma asalinsa, wato tushensa, Kano. Malik ne babban ɗansa, sai Sadiq, sai Jidda, sai autarsu Simbiat. Lokacin da mahaifiyarsu ta haifi Malik suna Kano. Babban wansu Baba Lado ya ɗauke shi ya riƙa a hannunsa, don haka al'adar gidansu take, iyaye ba sa riƙe ɗansu na farko. Wannan shi ne sanadiyyar zamansa a wajen Ɓoyi. Ba shi ya dawo hannun iyayensa ba sai da ya gama diploma a Kano State Polytechnic, don tsananin azabar da Ɓoyi ke gwada masa ya dawo gida. Dukkaninsu farare ne, Malik ne kawai baƙi. Shi da Jidda suna da yanayin zafi da faɗa, saɓanin Simbiat da Sadiq. Kamal kuwa babban ɗan Alhaji Ahmad ne, yayan mahaifinsu Malik. Kamar yadda al'adarsu take, Kamal tun da aka yaye shi ya dawo hannun Alhaji Muhammad. Alhaji Ahmad yana Sabuwar Gandu a jihar Kano, wato shi yana kusa da tushen su Kamal. Kamal babba, sai Haisam, sai Amal, sai Hassan da Usaini wanda ake ce ma Imam Hussein, tagwaye ne kuma su ne auta. Malik ne tsaye kan Jidda yana kaɗa ƙafa, ita kuma ko a jikinta, sai ma taunar cingam da take. Ina tambayar ki don ubanki, ina kike zuwa da kike yawan fita? Kuma mostly aka tashe ku lectures ba lokacin kike dawowa ba. Jidda ta ce a fusace, sai ka shaƙe min wuya sai na gaya maka ubana, ka bi ka gallabe ni, mutum da gidan ubansa rawan gaban hantsi ya gagare shi. Bata gama faɗin abin da ta niyyata ba, Malik ya sharara mata mari ya kuma hauta da duka. Jidda ta riƙa ihu da neman taimako. Simbiat ce ta fara jiyo ihunta, ta miƙe a firgice ta yi falo, ta ga yadda Malik ya samu Jidda yana duka. Kamar Allah ya aiko shi, cikin ihu ta riƙa ƙoƙarin riƙe hannun Malik yana fusgewa. A sannan mamansu ta fito tana lafiya, tana arba da hakan ta daka masa tsawa ya dakata yana huci kamar namijin zaki. Wannan wani kalan duka ne? Kana so ka kashe ta ne? Kamar ka samu namiji ɗan uwanka, mace ce fa, ko kuma in ka illata ta ka rage mata kyau za ka aure ta ne? Malik ya ce, mama, ni yarinyar nan za ta riƙa yi ma rashin kunya, ina tambayar ta ina take zuwa tana gaya min magana. Ina to take zuwa? Gaya mini. Ka bi ka matsa mata wai da inda take zuwa. Yarinyar nan statistics take karanta kuma abu ne mai wuya. Ta ce mini suna yawan zuwa lesson da zuwa wajen ƙawaye don ƙara ma juna haske. To ya kake so, Maliki? So kake ta zama raguwa a karatu ko so kake ta riƙa samun carry over? Ba ka so ƙanwarka ta fito da result mai kyau? To wallahi idan na ƙara jin ka takura ma Jidda, da kaina zan ɗau mataki a kanka. Ta juya ga Jidda tana rarrashinta, ita kuwa ta kwanta ƙirjin uwarta na kuka mai haɗe da shagwaɓa. Daidai lokacin Ramla ta shigo. Ramla ƙawar Jidda ce, tana kuma daga cikin manya-manyan ƙawayenta daga shigarta Nuhu Bamalli Polytechnic. Ramla ba ta da ƙiba kuma ba ta da tsawo sosai, duk da kasancewar ta fara, amma ba ta da wani kyau. Ta shigo da sallamarta tana taunar cingam, ta ci English way ta suka tsame ta, ta koma kamar 'yar tsana. Ganin Jidda na kuka ne ya sanya ta saranda a sanyaye ta gaida momin su Jidda. Jidda ta koma ga Ramla tana ɗan runtse ido tare da share hawaye. Suka shiga ciki, momin su ma ta shiga ciki, aka bar Simbiat da Malik a tsaitsaye. Cikin salo na lallashi Simbiat ta kama Malik ta zaunar da shi ta ce, Bro, a wannan faɗan da kai da mom duk kuna da gaskiya. Mom tana kawo uzurin karatun Jidda kamar yadda ita Jidda ɗin take faking. Kai kuma kana mata kwaɗayin kiyaye mutuncinta. Ka kwantar da hankalinka, da yardar Allah Jidda ba za ta watsar da tarbiyyar gidanmu ba kamar yadda kake tsammani. Malik ya ce, ki duba lamarin nan Simbi. College ɗaya kuke da Jidda.
SLT kike tana start. Kun fi su daɗewa a school. Karatunku ya fi nasu yawa, amma ya aka kike riga ta dawowa? Kuma yawon da take yi baki. Simbiya ta ce, "Haka ne, amma duk karatu karatu ne, kuma ka san start akwai sajar da kai. Kuma still dai gaskiya Jidda mai yawan son yawo ɗin ne, ya za a yi da ita?" Tana rufe baki kira ya shigo wayarta, ta duba ta ga abokin bro. Ranta ya ɓaci, ta yi rejecting call ɗin. Malik ya lura da hakan ya yi murmushi ya ce, "Sister, me yasa kika ƙi ba Hafiz dama ya shigo rayuwanki?" Simbiya ta ce, "Bro, har yanzu ina doubting akan friend ɗinka Hafiz. Da na yi kamar zan yarda da soyayyarsa sai na ji gabana ya faɗi, zuciyata ta riƙa min waswasi. I don't know why, idan na kalli Hafiz sai in ji kamar zuciyata tana so ta gaya mana akwai abubuwa da yawa a tare da shi waɗanda ba su kamata ba ga ɗan musulmi." Malik ya ce, "Simbi, idan har kina so na to ki so abin da nake so. Ina son Hafiz, don haka ki so Hafiz. Hafiz kawai yana da ɗan rashin ji ne dai haka irin namu na maza. Amma I'm very sure zai gwada miki soyayya kuma zai riƙe ki kamar yadda kike buƙata." Ya kama hannayenta yana murzawa cikin nasa. "Please sister, accept." Ta daɗe tana nazarin yadda Hafiz yake nuna mata so da ƙauna, ta haka sai ta ce ta amince. Cikin murna Malik ya kira Hafiz yake sanar da shi. To masu sauraro, kun ji kuskuren da Simbiya ta tafka wajen karɓan soyayyar Hafiz. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Lokacin da Ramla da Jidda suka shiga ɗakin ita Jidda ɗin, sai Ramla ta kullo ƙofa sannan suka haye kan gado. Ramla ta ce, "Ya aka yi na ga kina kuka, yayan naki yana huci yana binki da harara?" Jidda ta ce, "Tutsiye ni yayi, wai sai na gaya masa inda nake zuwa. Ni kuwa na masa rashin kunya, shi ne ya zane ni." Ramla ta ƙyalƙyace da dariya sannan ta ce, "Ku ji Maliki dai, yayan nan naki akwai zafi. Ke albishirinki." Jidda ta ce, "Ba zan ce goro ba sai na ji. Akwai wata Hajiya Sa'adatu da ta ga pic ɗinki na group ta ce mini a haɗa ku." Cikin murna Jidda ta ce, "Ke bari da Allah, wallahi kuwa yanzun nan zan baki namba ɗinta ki wanke ta yanda ya kamata, don fa akwai su." Jidda ta ce, "Haba, you don't have to worry. Am I new? Ba ni namba ɗin." Nan da nan Ramla ta bata nambar ta. Bugu ɗaya Hajiya Sa'adatu ta ɗauka. "Hello, hello, wace ce?" Jidda ce wacce kuka yi magana da Ramla za ta haɗa mu. Cikin murna Hajiya ta ce, "Okay Jidda, so ya kike?" "Wallahi normal ne. I'm telling you Jidda, tunda na ganki na ji sonki ya shiga zuciyata. Da na kalli fotonki wallahi sai na ji ni a cikin wani yanayi. Please, za ki iya zuwa anjima?" Jidda kuwa da take ta wani faman fari da ita ta ce, "Haba Hajiya, da wuri haka? Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Please Jidda, ki taimaka, wallahi baki ji yadda yanzu nan nake matsan ƙafafu wajen muryanki Jidda. Please ki taimaki rayuwata." Jidda ta ce, "Ki dai bari gobe idan na taso lecture sai na biyo." Da ƙyar ta aminta da hakan suka yi sallama. Ramla ta ce, "To shi kenan. Za mu ɗan ɗana ne?" Jidda ta harare ta ta ce, "Matsalata da ke harijanci." Tana rufe baki suka kama kiss mai zafi cikin salo da ƙwarewa suka tuɓe kayan jikinsu gaba ɗaya suka yi zindir tare da faɗawa gado. Jidda sai ta fi mai da hankali ga fingering gaba Ramla, ita kuma Ramla nonuwan Jidda suka fi tafiya da imaninta. A nan suka tsunduma cikin aikata lesbianism. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin littafin Marubucin Labari a sati mai zuwa a cikin kashi na 73. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.